الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana. Yau muna Alhamis, 5 ga watan Dulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. Muna cikin wannan littafi na risala na hukunce-hukuncen ibada. Muna cikin maganar sallah, sallan ma ta Juma'a, da irin abubuwan da ta tattaro na farillai da sunnoni da musabai da makaruhatu. Muna jin al'amura daban-daban. Cewar sallah tana da mas'ala 12,000, to alamu suna nunawa za a same su. Ƙwarai da gaske. Alamu suna nunawa tsakanin makaruhi da ja'izi da mandubi da zubala'il da ikitilafi da kaulani da akawalu, duk inda an tattaro su za a tafi ma haka. Muna jin irin wannan da saboda haka muna cikin maganar wato limanci na Juma'a, dangane da abubuwan da ake yi a cikin limanci. Kuma karatuka da suka wuce, musamman na shekaran jiya da jiya, muna jin yanda abubuwa da yawa suke ma wato masu kullun cara akan kaza bid'a, kaza bid'a. To ashe ma harkar cike take da irin waɗannan abubuwan, kuma kowa a masallatansa sai ka samu wannan abu. Sai dai kaga magana da tauraron nan da farin watan nan, ina za ka samu babin da aka ce in an zo masallaci an gama a ya ɗaura tauraro a sama? Tauraron ake bautawa ko farin watan ake bautawa? Saboda haka kada mutum ya dinga tashaddudi a addini, addini zai fi ƙarfin mutum. Eh, zai fi ƙarfin mutum. Saboda haka malam za a tashi.
ويتوقع الإمام على قوس.
Wa yatawakka'ul Imamu, wato wannan mustahabbanci ne, ababi ne na mustahabbanci. An so da mutum zai zo yi wa mutane huɗu ba ta Juma'a, bai zo da sandan ba, bai zo da baka ɗin ba, bai zo da wani abu da ya riƙe a hannun sa ba ma, ita asalin huɗubar ta yi, kuma Juma'a ta yi. Wannan ababi ne na mustahabbanci. Lalle shi liman ya dogara a bisa baka
أو عصا.
Ko kuma ya samu sanda. Wannan mashahuri ne. Maganar da muka yi jiya, wanda ya rayu ba a ƙasar musulmai ba, inda ba musulman ba ne, shi duk waɗannan abubuwa abubuwa ne baƙi a gurinsa, bai san su ba. Amma kai da kake ganin su yau da gobe, an gama niƙe ma abin ne kawai, to aka yi ma sai ci. Shine a nan yake ma maganar cewa maganar sanda ɗin nan, baka ɗin nan ko sanda a bisa ɓangaren musabanci. Kuma lokacin da shi liman ɗin zai riƙe sandan, ya riƙe shi da hannun dama. Eh, ya riƙe shi da hannun dama. Akwai maganganu na Arabiya, ba za a ce asatu ba, ba za a ce asati ba. Eh, yayi magana akan wannan asan kawai. Eh, sai aka yaya kuma daga nan shi liman?
ويجلس في أولها.
Farko idan ya zo, daman yana shigowa, kamar yadda za mu samu jama'a sun taru tun da huɗu ba zai na shigowa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To sai ya zauna. Hudu ba zama biyu ake mata, akwai zaman farko, akwai zama na biyu.
Zaman farko zaman da mutum zai zauna a kirawo sallah, kaga zai zauna ne. To shi ma wannan zaman sai an kama shi, akwai shiga inda ake yin sa. Shi kuma na tsakiya din shine na cikin huɗubar tsakanin ta farko da ta biyu. Je mun yi karatu, in mutum ya huɗuba ta farko ya yi sallah bai kuskura ya ta biyu ba, to ya cika sa ta biyun, to sannan kuma sai ya sake sallah. Dan ya haka sai an gaya ma dokokin. Yawa, ko an naɗa mutum yanzu, nasiha ce ma ga limaman, in ka san an naɗa ka kuma ka ji karatuttukan nan da duk baka san su ba, to ka nemi malaman wajen ku su ƙara ma bayani, su ƙara ma bayani, dan duk abin da zaka yi zama kana da hujja, kana da masaniya akai. Yawa, tunda wala lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi, hukuncin Allah ko abin da manzo Allah ya bayyana, hukuncin manzo Allah kuwa abin da malamai suka bayyana. Saboda haka da hannun dama zai riƙe wannan ainihin shi sanda ɗin, kuma zai zauna a farko.
وفي وسطها.
Kuma da tsakiya, kaga na tsakiyar ne kamar zaka tuno. To shi kansa ne da ya shigo din ya zauna akwai shi. Ba tsaya zai kerere a kira sallah yana tsaye ba. Kuma ba zuwa zai zauna ya bi sahu ba. In ya bi sahu a ce tashi, in ma ya ja gefe ya zauna ya tsuguna a ce tashi, in ya tsaya kyam a ce tsaya, in ya tsaya kyam a ce zauna akan kujerarka ko akan mambarinka. Eh, shine zai zauna. Ya ce wakati lifa fi aza, ai an yi saɓani a cikin wannan zama na tsakiya ɗin nan. Eh, ko kuma shi wannan zama da yake tsakanin huɗu ba ta farko da na biyu. Eh, a cikin fi haza wa fil qiyami, da kuma tsayawa, cewar hudubar a yi ta a tsaye ko a zaune ma aka yi ta tayi kamar mai lacca. Ya tsufa, ƙafafuwansa suna ciwo suna waye, shi ba ma zai iya tsayawa ba. To ya haƙura man a sa wani. Dole ne nan ne fa mai wuyar. Ai akwai tsufa kuma akwai larura. Mutum yana da maitan limanci. Allah ya jarraba mutane ba ta san maitan limanci. Allah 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 mun gode ma. Ya Allah, wallahi Allah mun gode ma. To wani baya son ya ga wani ai. Kada wani dana ce a ashe wane da karatunsa. Ashe wane da ai duk inda kaga babba shi babba ai nan ake tsoro ne. Kada wani ya ce ashe wane ma da ilimin sa. Ya ba shi da lafiya to yayi a zaunan. Sai shari'a ta ce to an yi saɓani wajen yayi a zaunan. Yanzu shi mai son zuciya sai ya ɗau sabanin. Ya ce ai ta halatta. Eh, zo da haka an yi saɓani wajen yi a tsaye din. Amma Mazini ya ce hakika tsayawa a yin huɗu ba wajibi ne, kasancewar sharaɗi. An ce a'a sunna ce idan limami ya huɗu ba a laune shikenan ta inganta, amma fa bai kyauta ba. Ta inganta amma bai kyauta ba, sa'ad wa sa'a. Ya munana. Yauwa, shine abin da ya kawo. Matabbacin magana, hakika kowanne daga cikin wannan zama na farko kafin a fara huɗu ba da na biyu na tsakiyar huɗu ba farko da ta biyu kenan, sunna ce a bisa mashahurin hukunci. To shi zaman da ake yi minti nawa ake, sakan nawa ake, sai fa malamai sun kwakulo. Kai an tafi 12,000 nan fa ma za a ba kwakwale kwakwale. Sai an kwakwalo minti nawa ake so a yi. Ya ce to wannan ɗan zaman da ake gwargwadon ka yi sujjada ta farko ne ka dawo kafin ka koma ta biyu. Ba wai daɗe ake ba. Eh, kada mutum ya zauna a ishan take. Ya ce asali cikin abin da aka ambata maganar shi zama ɗin nan na farko da na biyu da aka ce ana zaunawa, an gane ai. To yin aiki akan haka an lura da maganar zaman farko da na biyu da yin huɗu ba a tsaye ɗin nan, haka ya gabata a cikin birane da alƙaryatu tun zamanin manzan Allah. Eh, an samu ci gaban haka. Wannan zama na tsakiya ɗin nan ana yi, annabi ya yi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'una sun yi, magabata sun riga sun yi irin wannan.
An gane ai, shine abin da yake faɗa. Yace a'a, ina zuwa. Wato tun zamanin manzo Allah har zuwa magabatan da sai gabata ana yi. Kada mutum ya zo da abin da yake saɓawa saboda yana ganin ai abu kaza in ma an yi, ai sallar ta yi, ai huɗubar ta yi, mun san nan. To kai abin da magabata suka yi, kar ka zo dan a san ka, dan aikace ce ku ce a kanka, a buɗo a ce ai ga ai malam ne, ai ya sani, ai mun gaya muku da saninsa. To duk shari'a ta ganka, kar ka fito da abin da yake ko da ya halatta ba haka shuhurar abin ta tabbata ba. Me zai hana ka bi salon magabata din? Shine abin da ya faɗa fi jami'il amzari, ya ce wa ila halum majarran. To daga nan sai a yaya.
Wa tuqamu as-salatu 'inda faragiha.
Ana ta da iqama ne yayin da aka gama wannan huɗuba din. Da an gama huɗuba sai a ta da iqama, a sadar da ainihin wannan gama huɗuba, ku Daidaita Sahu, sai a ta da iqama. An gane ai. Amma idan da ya gama huɗuba, ashe yana cikin yin huɗubar alwalarsa ta warware. An gane ai. Wa yajibu intizaruhu lil uzri al qarib, in ji mai Ishmawi. Ame Ishmawi ya kawo wannan. Lalle kada a ce yanzu saboda zai canja alwala kawai ne ce a'a ai ba a jinkiri. A'a, tun da yayi huɗubar, ɗaga masa kafa ya je alwala idan ba dogon lokaci zai ja ba. Yanzu idan a ce ba ma alwala zai ba, ba haya yake ji ko haɓo ne ya zo masa wanda zai fita sai ya je ya yi nesa, to nan gurin sai a naɗa wani. Kuma naɗa wani shari'a a nan sai ta ce a duba wanda yake wato ya ba da wata himma a wannan lokacin. Ba wai kawai mutum yanzu ya shigo sau yanzu za a yi cike lafinci a a'a, sai a duba ga waye ya zo da wuri, waye saurari ma huɗu ta farko da ta biyu. A nan ba za a wuf a ɗora wani ba, a'a, sai a duba waye yake da ɗan gada gado a ciki, waye da ɗaɗɗe, saboda ya zamana tun da limami ne daman dai already malamai aka je da ai tsari ne. Ba kai mutum zai kama guri zauna ba ne, kama sahun gaba, ka ki zuwa makaranta, ka ƙi yin ilimi, kana tsanan malamai, sai ran juma'a ka ce kawai kana da guri a sahun gaba, kai ki koma gefe. Wannan na sitin liman din a kamo wanda ya ji hudubar, abin da shari'a take kalla, ya ji mai hudubar ta faɗa, ya ji abin da aka yi magana a kai. Kaga ko jan aya zai, in ya jawo aya da ta yi talayin da abin da hudubar take magana, to kaga nan ana son haka. An bayyana da ai yawa ai su kilafancin da shi zai yi. Amma abu ne na kurkusa, to lalle a iya sauraron sa. Na'am.
Wa yusalli al-imamu rak'ataini.
To sallar juma'a raka nawa ake yi? Yace raka biyu. Sai kaga to ai mun san nan. Ina fa maimaita muku ne. Ka daina ganin ka san nan. Raka biyu ake, kaga dai kowa san wannan. To dan an yoka a inda Allah ya sa musulunci an game ma aiki ne. Yi ba nan na faɗa ba, wani an tafi da shi wani ɗaurin aure, ba ma zan faɗi sunansa ba, amma dai daga nan na iya ne aka je wata jiha nan yamma da mu, ya je ya ba da mu. An je can jihar aka ce alaga wata malam ƙasar zai. To gardi ne, ma'ana gardi da ma'anar gardi, ya dai iya karanta baki ya tashi Qur'ani, amma bai san hukunce hukuncen ibada ba. Kuma gashi daga tinjimin gari, la ilaha illallah, ya tafi wani gari, ya ce ƙasar ko a ce ƙasar Allah ya ba baki ba yan garin a gurin, amma dai da su ƙasar ija ƙasar azhar ce kawai ya raka biyu ya miƙe ka raka biyu ya raka huɗu cap. Sallama ka ce malam ƙasar shi ai ta muka yi. Ha, ita kam
Ita ba ta da bambanci da
kuma na san mutumin, amma kawai a wuce ba kama suna. To duka irin wannan karka kaman ai ka sani.
Ka ƙara sani, raka'a biyu ake sallar juma'a. Raka'a biyu ake sallar juma'a.
يجهر فيهما بالقراءة.
Kuma karatun a fili ake yi. Eh, a fili ake yin karatun.
يقرأ في الأولى بالجمعة.
An so a raka'a farko ya karanci suratul juma'ati daga farko har ƙarshen ta in ta yiwu, a kware da gaske. In ba ta samu ba sai ce ta ce aka yi faƙar wa mata ya sara min alƙur'an. A to ba shi ma sai ja, ita ma juma'a ba sai ja mata aya ba. To eh, sai ja mata aya. Shi malam ya kawo ne saboda wasu akawalai da cewa annabi bai taɓa karanta suratul juma'a ba, wasu kuma sun ce juma'a yake karantawa, to sai ce to an so ya karanta suratul juma'a. Sai kuma ina?
ونحوها.
Da ka gani wa nahawiha, da makamancinta. Da makamancinta shine abin da ya kawo a nan, zai bayyana karatu ijma'i kenan. A raka'a farko bayan Fatiha juma'a, sai da Abdullahi dan Umar ya bujuro da abisa magana nan cewa da annal qira'atu fiha bi suratul juma'a mustahabba, jubu karanta suratul juma'a an so haka saboda abin da juma'a ta tattaro. Suratul juma'a ita ta tattaro hukunce hukuncen juma'a din. Ha to ai zanu dai salatu min yawmil juma'a ta Allah ya ce haka fas au ai hukunce hukunce ne ila zikrillahi wa zarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabdu, duk hukunce hukunce ne a ranar juma'a. Eh, to ta tattaro irin wannan. Wala annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yaqra'uha fi awwal rak'atin, kuma saboda haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta surar juma'a a farko, a raka'a farko. Wai jabu anil musannif, ana ba da amsa dangane da abin da me hikimar da yasa mai wallafa littafin nan ya kawo bi anna garadahu ar-raddu, abin da yasa ya ce ana karanta surar juma'a, akwai masu cewa ba ai ba, annabi baya yi, to sai yake ba su amsa cikin abin da ya rubuta, kamar ya ba su amsa ya musu raddi. Alaman qala innahu alayhi salatu wassalam lam yaqra'a fil juma'ati illa biha, cewar annabi bai taba karanta wata sura ba a suratul a ranar juma'a sai juma'a. To shi sai ya ce wa nahawiha, ko da an ce manzo Allah hayyabar rayuwa suratul juma'a, suratul juma'a bai taba karanta wata sura ba in ba ita ba, to ba haka ba ne, ya ce wa nahawiha. Saboda eh, don mutum ai na dan limami, mu abin da muka sani, ko da daga alamtara kaifa ya haddace zuwa minar jannati wan nasi, zai iya zama kowane irin limami in dai ya haddace Fatiha, kai ko da sura ɗaya haddace, iyakarta a ce ya haddace qul huwallahu haka, an bayyana yi, ya karanta qul huwallahu a raka'a ta farko, ya sake karanta qul huwallahu a raka'a ta biyu, zallan hukunci dai makarhanci ne, amma sallah kam ta yi. Amma idan an samu wanda ya fi shi Qur'ani, yana da sura biyu ingantattu, shi yana da ɗaya, to mai sura biyu yana gaban mai sura ɗaya, mai sura uku yana gaban mai sura biyu, haka haka haka, har idan an yi kankan kan alƙur'ani sai a zo ɓangaren kuma yaya fiqhu, yaya hadisi, har ma mu'amala, har yaya kyan murya, yaya nasaba, hukunce hukuncen duk an kawo ka'idar limanci. Ba bature ne ya zo za a ɗauke ka aiki, kawo kaza, date of birth ɗinka, kawo indigene ɗinka, kawo primary certificate, kawo na secondary, kawo na kaza, kawo na kaza, kawo in ma ina confirmation ɗinka, ina offer ka, in tikirin, sai an tambaya. To ba aikin bature ne ya zo da wannan ba, musulunci ma al'imanci sai an yi wannan keke da keke, ba san zuciya ba ne. To saboda haka a nan cewar manzo Allah bai taɓa karanta wata sura ba sai suratul juma'a, shi yasa malam ya ce wa nawiya. Fa fi muslimin, ya zo a cikin hadisin Imam Muslim ma, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qara'a fi rak'atul ula bi sabbih isma rabbikal a'la. Annabi ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, kaga hadisi ne ingantacce, to kaga an samu sauƙi kenan, an gane ai. Eh, ya ce fala atiraba, ai babu kutse alal musannafi abusa abin da shi mai wallafa littafin ya faɗa, ba abin da ya rubuta haka abin yake. Sannan Wa fi saniyati ko?
Na'am.
A cikin raka'a ta biyu.
Bi hal ataka hadithul ghashiya.
Sai ya karanci halata ka hadisi da gashiya. Can ya karanci suratul juma'a ko? Nan kuma malam ya ce to a raka'a ta biyu an so mutum ya karanci halata ka hadisi da gashiya. To kaga a nan in ba ta daƙiƙon nazar kai ba, ba za a gano wani abu ba a nan. Abin da yasa ya ce suratul gashiya, hadisin can na Imam Muslim ya ɗauka. Idan mutum ya karanci sabbi isma rabbikal a'la, to so samu ne in musabbacin zai yi a tsayawa ta zai karanci hal ataka hadisul gashiya. Kaga ya karanci bakararta, ya karanci nashi. So samu ne idan suratul juma'ati mutum yayi, to a raka'a ta biyu so samu ne ya karanci suratul munafiqina. Shine yayi maganar a nan. Nan in ka duba sai ya ce hal ataka hadisul gashiya wa nahwiya. Ai abin da ake nufi annal manduba mustahabi ne fa wannan fa ba fa aka wajibi ba ne. Yawa karatu inda an yi Fatiha zuwa walad dalina, duk abin da aka karanta suratin aw ma yaqumu maqama ko haraja min suratin ila suratin aw raka'a qabla tamami surati, duka wannan ya halatta. To amma ana gaya ma ne a bisa tsarin gwanaye za su iya binka, kuma gwanayen na sallah. Dan ita sallah tana da kamar yadda kake gana ana zama gangaren a Qur'ani da furnonin ilimi. To a sallan ma akwai waɗanda Allah ya musu istidraki da ka fara sun san a daidai tashar da kake. Allah ya samu daga cikin su. Saboda haka a nan malam sai ya ce a raka farko juma'a wa fi saniya hal ataka hadisul gashiya aw sabbih isma rabbikal a'la aw al munafiqun. Kaga malam a nan a sharhin sa ya kwadanta abun. Anan a sharhin malam ya kwadanta abun. Yau to mu kuma walillahi alkamalu lillah ko a nan abin da malam ni zan yi sharhi a nan ne kuma zan yi fahimci cewar wannan hukuncin da malam ya haɗe cewa a raka'a farko juma'a, a ta biyu halata ka hadisul gashiya ko sabbi isma rabbikal ala awil munafiquna ko suratul munafiquna. Kaga in an san qur'ani, wanda da ya san qur'ani ya san an yi sama an yi ƙasa. Ya san an yi sama an yi ƙasa. Anan mafi aula ya ce zai karanci suratul juma'a a raka'a farko, a raka'a ta biyu ya karanci munafiqun, ko kuma a raka'a farko ya karanci sabbi isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu sai ya karanci ala ta hadisul gashiya. Wannan ita ne wato fasala dalla dalla. To bari mu shiga ɗaya ɓangaren ma kuma bayan nan akwai wani zai iya yiwuwa ma a sharhi yanzu inda sharhi za mu yi mu ce ko kuma yana nufin idan manzo Allah ya karanci wato ainihin yusabbihu ta suratul juma'a, to a raka'a ta biyun ya karanci sabbi isma rabbikal a'la. An gane yayi. Ko kuma a raka'a ta farko in ya karanci suratul munafiqin, a raka'a ta biyu sai ya karanci al'ataka. An gane yayi. Ko makamancin haka, din da ya halatta. To akasi ne kawai makaruhi. To malam sai ya ce
ويجب السعي إليها على من في المصر.
Tafiya zuwa juma'a da Allah ya ce fasau ila zikra la dinna, to tafiyar ta wajaba a bisa wanda yake cikin birni.
ومن على 3 أميال منه.
Da wanda yake salasata amyalin minhu, daga birnin zuwa garinsu zuwa ƙauyensu zuwa karkararsu za a samu mil 3. Wannan tsohuwar duniya kenan. Mu a nan birnin Kano, Malam yanzu birnin Kano da ya maza ya malale ya tafi in kai gabas har Bela. Har Bela maganar bulotai ake. Eh, in kai yamma sai ka wuce wannan jami'a ta Northwest, sai ka tafi can New Site ɗin BUK, gaba da nan birnin Kanan da tunda kana baro Bagadawa kaɗan kana zuwa Dawanau, Gefen Dawanau ka shigo gine-ginen birnin Kano, daga nan har Wudil babu wani bango bi gefe da gefe, babu alamar ɗan adam. Ai cinjimin gari ne, kaji ko mil nawa kenan? To ita kanta ba ma daga Dawanau ba, daga ran about ɗin da wannan zaka tafi Daura, wannan ka tafi Bici, daga nan zuwa Ƙofar Ruwa ne ko zuwa gidan sarki, mil 9 ake kiran gurin. Mil 9, ba ma mil 3 ba, ukun sau uku. To daga mil 9 ko zuwa in Ƙofar Ruwa ne akar mugumin lawu, to me kai a birnin Kano? Ai tafiyar da mutum zai yanzu a cikin birnin Kano, a ce ya gama birnin Kano inda gine-gine suka je daga gabas zuwa yamma, daga kudu zuwa arewa, zai ɗanɗana kuɗansa. Allah ya sa ba a ƙasa aka ce yayi ba. To zo da haka nan kaga wannan biranen da kenan, fiqhu fai canjawa yake. Yawa mil 3 Ko ƙasa da haka, amma an yi magana ko sama da haka, ko da mil 3.5 ne, to ko da mil 4.
فأقل.
Ai yanzu ita Kano da ka faɗa, ai ba magana mil 4 kake ba. To amma da yake jama'a ta yi yawa, wala Allah kafin kai mil 4n ma ka gamu da wani sabon masallacin na juma'a, kafin mil 4n ka gamu da wani sabon masallacin. Tunda yanzu dai daga wannan masallaci namu na Tudun Wada zuwa masallacin Tudun Murtala, ai ba a yi mil 3 ba, mil 1 cikakke. To daga masallacin Tudun Wadannan kuma zuwa na gidan Shehu Malam Hassan Gawuna, daga nan zuwa na Sasif, daga nan an ce a nan gidan Karama, nan ma bai fi mil 1n ba. To kuma ga wannan ma suna so sake buɗewa. To kaga shi kenan maganan ma mil 3 yanzu in kana cikin birni kaga babu shi. Kuma in ka koma cikin hukuncin juma'a da aka ce wanda ya ci bashi, bashi ya karye masa, ya ji labarin ana cigiyarsa ruwa a jallo, aka ce ai an haɗe baran juma'a yana, aka ce a daidai nan yake zauna. Kawai wani mai bin bashi ne zai tambayi kanan wanda ake bin bashi, ko yayansa ko ɗan uwa, ya ce wai ina wani kuwa, muna ta neman sa baya zuwa kasuwa yanzu kwata kwata, ashe bashi ya ce karye, in an kama shi za a ɗaure shi. Sai wannan yake cewa ai kaga juma'a, ai a daidai can yake zama duk juma'a yake, duk juma'a. Shi ko wanda aka tambaya ne ya ce ai mun gaba da Alhaji wani ɗaza a masallaci, yake gaya wanda ake bashi, ya ce ai ya ma tambaye ka. Yace to da ya tambaye me kace masa? Yace nace ai duk juma'a a daidai gindin ɗorawan nan ko gindin da, to sati mai zuwa shari'a tace kakkazo juma'a. Shine algarimul ladhi yakhafu an yafizahu garimahu man istadana kenan. To a nan shi wannan misalan ka kalle ta a yanzu ma, to in a nan masallacin Tudun Wada ne aka ce zai yana zama a gindin waccan darbejiya, to sai ki zuwa juma'a, ga Fage, ga Gawuna, ga Tudun Murtala. A Tudun Murtala ma akwai masallaci, da ka gangara kuma nan zaka shiga Rimin Kebe, nan ma akwai. To ya canja masallaci ma, in kuma da gangan ya ci bashin ma da mugunta, ya ma zo wannan ɗin a cafke shi, ai mugunta yi. Eh, to magana mil 3 muke yi. Jirin waɗannan hukunce-hukunce akwai waɗanda kai daga ka gansu ka san wannan zamanin ba wannan aikin ba wannan fatawa yake bi ba, an wuce wannan gurin. Na'am.
Wala tajibu ala musafirin.
Juma'a ba ta wajaba akan matafiyi. Can da ya ce wanda yake wajen gari ala salasa amyalin daga wannan birni, zahirin maganarsa inda za a fara lissafin mil 3 ma, kamar yanda Ibn Abdul Hakam ya faɗa, wato za a fara wannan fara lissafi ne daga jikin masallacin, daga ginin masallacin za a fara lissafi, ko kuma daga ƙarshen wannan alƙarya, daga nan za a fara. An bai jaye ya ce to daga nan a wancan hukunci da aka yi magana na baya, fala yajibu alaman za da alaiha, mutum yin garin sa ya fi mil 3 kuma daga nan ya tafi 4, wannan garuruwan da kenan. To shine abin da ya faɗa. To a nan Yana cewa summa ashara ila ba'd shuruɗil juma'a. Daga nan malam kuma sai ya ci gaba da yin bayani a bisa sharrin juma'a din, cewa bata wajaba akan matafi ba. Shi matafiyin da yake kan tafiya ittifaqan juma'a bata wajaba akan sa ba. Ko kuma wanda yake gurin Mina, ita Mina guri ne na sansanin harama da aikin haji, musamman tafiya Arfa. Amma ga mazaunan Mina ɗin su ne juma'a halu minan gairi sakiniha, in dai ba mazaunan gurin ba, shi wanda ya je a matsayinsa na bako a gurin juma'a ba ta waje ba kansa ba, sai dai 'yan garin, 'yan gurin. Amma masu mazaunan garin to juma'a ta waje ba a kansu, in dai sun kai adadin da juma'a za ta kullu da su, ko da ku su ma a lokacin alhazai din ne aikin hajjin suke yi. Eh, ko da aikin hajjin suke yi. Eh, ko da kuma ba aikin hajjin suke ba, juma'a ta waje ba a kansu. Haka nan juma'a ba ta waje ba akan wa ba, ala abdin ko? Yace eh?
Wala ala abdin.
Ko haka juma'a ba ta waje ba akan wanda yake bawa ba, bawa wanda yake bawa kinni, wanda yake bauta, bayi dai da ake sayowa a kasuwa, da alqur'ani bai haramta ba, sunnar Manzon Allah bata haramta ba, bare dai tura mulkin mallaka ne suka zo suka yi wayan a ci, aka kori kare daga gindin dinya, suka ci kuikuye, suka nuna ba bauta, ai su sun san darajar dan adam, kuma suka bautar da ɗan adam din. Turawan mulkin mallaka sun nuna ba bauta, sun yaƙi, sun hana bauta, amma sun bautar da mutane ta hannun hagu, domin sun ɗora musu haraji, sun sa masa yaƙe-yaƙe, sun na juya akalar shugabannin kowane ƙasashe da umarninsu suke azabtar da ku. Akwai kulli a ƙarƙashin ƙasa, wahalhalun da talakawa suke shiga na ƙasashe musamman na Afirka, kai ta zagin shugabannin ƙasa da wane ne, wasu ba su suka kazzo man ba, rataya aka ba su, juya su ake yi. To saboda haka bauta tana nan, tun da kaji Alqur'ani ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Ma ma'ana malakat aymanuhum? Ba bayi ba, ku yangu mata, ko kuma wal abdu mu'minun khairun min mushrikin wala amatun mu'minatin khairun min mushrikatin. Magana ce ta bauta, akwai ta. To shi bawa baya zuwa juma'a, an sarayan masa sai da izinin ubangidansa. Kai yanzu ba shari'a ce ta faɗi wannan baya za ka gane wannan karatu. Juma'a wa ake zuwa a sallah ne? Ba Allah ba? To bawa da wani je sai shi a kasuwa yake masa huɗa ko noma ko ɗiban ƙasa ko ɗiban ruwa ko tsaron kanti ko yake masa aiki da daidaita sahunsa. Eh, ran juma'a ce ka je kai ta aiki da daidaita ko sallar juma'a kakkai ban yadda ba. Sai a zo a duba ga haƙƙin Allah ga haƙƙin mai shi. To in yayi juma'ar bata yiwu ba. To in ba shari'a ba yanzu ka gane ai, sai da izinin mai shi. Juma'a bata waje ba kan bawa ba sai da izinin mai shi. Yanzu annan haƙƙin bawa ya danna haƙƙin Allah. Eh, akwai inda daman haƙƙoƙin bawa suke danne haƙƙin Allah. An gane ai. Yawa, akwai inda kuma haƙƙin Allah daman wannan hankali daman zai ɗauka. Yawa, misali idan mutum ya zo ya buge ɗan mutum, ya buge ɗan mutum, to hukuncin kisa ne akan wanda ya kisan da gangan, hukuncin kisa. To sai ya jira mai waliyin wanda aka kashe, za a zarta masa hukunci, ya ce a'a abin diya, a'a na yafe, shikenan Allah ma ya yafe. A haka yake. Mace ce sadakinta bai fi ₦100,000 ba, saboda haka, saboda gata da kyau, gata da ilimi, gata da nasaba, ta ka ce to wannan mafi aƙallin sadaki dai 100,000 a lasbil misali. To amma wannan sadakin ta zai kai miliyan 1. Sai ta ce ni na yafe sadakin, ba na son komai. Sai ce to ai da miliyan za a baki, amma aƙallin sadaki 100,000 ne. Sai ce to yanzu an yadda kin yafe ₦900,000, amma 100,000 wannan sunansa haƙƙin Allah. To nan kaga nan ta yafe nata, Amma na Allah bai yafu ba. Akwai kuma inda na Allah na bawa ya fi shi ƙarfi, kamar daidai nan. Bawan Allah ne, shi ma yana da bawa, kuma ba fa yi shi ba, kai ɗori ɗori kenan. Allah za a gane karatun nan. Wani bawan Allah ne kuma shi ma yana da bawa, amma ba mu sani a hakika da bawan da mai bawan duk bayin Allah ne, amma an yi ɗori, an ɗora ɗori kan ɗori. To wancan bawan bawan Allah shi ba juma'a a kansa. Na san dai an ji kuma an gane. Yawa, sai ya ce me?
Wala imra'atin.
Mace ma ba juma'a a kanta.
Wala sabiyyin.
Ƙaramin yaro da bai balaga ba, ba juma'a a kansa ittifaqan.
Wa in hadaraha abdun.
Yace wal asalu fi ma zukira, asalin abun nan fa da ake magana, kakkace shaci faɗi ne. Abin da aka ambata ɗin nan hadisi ne wanda Dabarani ya fitar da shi a cikin Kabir, min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, daga faɗin manzon Allah, aljuma'atu wajibatun, ji manzon Allah, juma'a wajiba ce, illa alamra'atin, banda mace, aw sabiyin, ko yaro, aw maridin, ko mara lafiya, aw abdin, ko bawa. Kuma a mara lafiyan nan ma ai an yi feda, malam fiqh sun yi feda akan mara lafiya, shi kansa mara lafiyan da wanda yake jiyarsa, an gane ai, shi mara lafiyar kansa da wanda yake jiyarsa, ɗansa ne ko babansa ko matarsa, an gane ai, ko wani na kusa da shi. Har ma shari'a ta ce a lokacin da shi mara lafiyar yake cikin garari, sai ya zauna ya dinga kallon mara lafiyarsa. Mara lafiyar bai je ba, mai jiya bai je ba. To wannan mara lafiya ko bawa ko matafiyi. Walamma kana ba'adu ma taqaddama mimman la yajibu alai, yana daga cikin abin da yayin da sashin abin da ya gabata wanda juma'a ba ta kansa, idan hadaraha wa sallaha, to duk wanda aka ce ba zai je juma'an nan ba kuma sai ya je juma'ar, an gane ko, kuma ya sallaci juma'ar, ajaza ado, to shikenan juma'ar sa tayi an zuhuri, ba sai yayi azhar ba. Nabbaha alaihi bi qawlihi, to malam sai ya sake cewa to zaka iya ɗaukan haka, to amma ga ƙarin bayani. Wa in hadaraha abdun, in bawa ne je juma'a, a umra'atun, ko mace, au musafirin, falyusalliha, zai ma magana wannan wanda inda zaka ja kenan, ja mu je.
Wa in hadaraha abdun.
Idan bawa ɗin can ya je juma'ar, ko mace ta je juma'a, to duk wanda ya je haka ya sallaci juma'ar.
Aw imra'atun. Falyusalliha.
Sai ya ce ani wa tujzi'uhu, juma'a tana isar masa ani zuhur daga azhar. Amma abdu, amma shi bawan can, fa bittifaqin, an ce juma'arsa ta yi, an ce juma'arsa ta yi, amma fa da izinin ubangidansa. Wa yustahabbu lahu huduraha, an so shi bawa ije juma'a in azina lahu sayyiduhu, in tarabi ne fa, in ubangidansa ya yi masa izini, li ya shahada alkhaira, dan ya je samu alkhairi da addu'ar musulmai. Addu'ar musulmai ɗin nan tana taimakon ɗan adam a lokacin da sashi yake wa sashi addu'a ga su mahalarta. Amma ita mace in ta je juma'a, shikenan ba sai ta yi azhar ba, juma'a ta tayi ittifaqan. Wa salatuha fi baitiha afdalu laha. Amma fa in ana maganan mace a sallan nan ta farilla ta juma'a wajibi da aka ce sallar ta, amma fa in dai ladan Allah take nema, sallar ta a cikin ɗaki shi yafi falala. Sallan mace, kaga nan juma'a ai wakili azhar ce ko? Tunda wakili azhar ce ko, idan mutum ya juma'a ai azhar ɗin ranar ta saraya. To a sarayen ma da abin da yake farilla saboda ka sallaci yar uwar, to amma wannan yar uwar aka ce da mace ta je ta gara ta yi sallata a ɗakin ta. Ka san inda nake son halato? To nemo min inda za ka takura wa mata saboda azumi ya kama su fita ƙarfe 1 dare.
12 dare a nafila can farilla ce aka ce ta yi a ɗaki ta bi. Ita fa gaskiya dole a santa, ko ba a aiki da ita ba dai a santa. Nan aka ce sallar ta ɗaki ta fi, to yaya kuma nafilar dare? Wannan fa ido na ganin ido ne, ido na ganin ido. Shi ko daman dare makwantan mugu ce. To ta ranan ma an ce ta ya ɗaki. Wa ammal musafiru fa tujzihu inda Maliki, amma shi matafiyi ba juma'a a kansa, kuma sai je juma'a din, to shikenan tayi. Amma Ibn al-Maji shine ya ce kai matafiyi, wace kai juma'a? Wace kai? Ibn al-Maji shine zai zare masa ido, ya ce to da kai juma'a bata yi ba, bata yi ba. To a nan gaga masu tafiya kenan, tafiya ta halali, a zai yi juma'a, a zai yi juma'a. Ta Ibn al-Maji shine ma ya ce kun za kun yi bata yi ba, sai dai ka komo ka ce ai Maliku ya ce ta yi, tunda an yi saɓani mu tsaya nan.
Kawai.
To ai shine ga san yan sallato muke ba magana sallatau, masu sallatau, li'annahu ghayru mukhadabin, domin shi inji Ibn al-Majishun sai ba ce juma'a ba. Shine abin da yake magana. Sai ya ce kuma maganan mace ba fil mar'ati, sai ya ce macen da mace da bawa ala ijza'i.
وتكون
Walamma zakara anna al-mar'ata idza hadararha, da malan ya bayyana cewa mace in ta je juma'a ta sallace ta, to mace ta je juma'a in ta je ta sallata, amma dai ta ya daki yafi bayyana mawqifaha. Sai malan ya bayyana a ina mace za ta tsaya an ta je sau da sau za a ta kafada da kafada. Sai malam ya ce
وتكون النساء كلف صفوف الرجال.
Haka yake, lalle mata su zama suna bayan sahun maza. Daman hadisin maza Allah ya ce fiyayyen alhairi a sahun maza na gaba, mafi sharri a cikin sahun maza na ƙarshen baya. Fiyayyen sahu a cikin sahun mata na can ƙarshen bayansu, mafi sharri na gaba. A to ai ka san za a haɗu, shi wannan baya zuwa kullum sai a sahun baya, ita kuma wannan kullum a sahun gaba take. Ashe akwai lalle ga ki gane ba shi kan da ba ne. Ai ina nan ai wata kila yayi kuma wala kada alimna almustaqdimina minkum wala kada alimna almustakhirina. Shi za manzo Allah yana tsaya to a baya. Anan dai shari'a bata fito ta ce ta hana mata zuwa juma'a ko ta hana mata zuwa sallah ba, sai dai ta kaɗan da na saddu zari'a, tsaya a baya. An gane ko? Haka ya faɗa ko? Ya ce me?
ولا تخرج إليها الشابة.
Amma fa duk da haka tsaleliyar budurwa mai jini a jiki makaruhi ne ta fito duk da haka. Dan haka sakan masa fuska sai su mai da juma'a gidan wara. Sai to lalle an karhanta fitowar ainihin budurwa tsaleliya ko mai jini a jika koda ba budurwa ba ce. Yace wa hadha nahyu ala jihatil karahati, wannan hanin abu sa ɓangaren karhanci ne, illa an takuna fa'iqatan, sai dai idan wannan mace ta zama fa'iqatan fil jamali, fa'iqa tsaleliya ce ta gaske, duk wanda ya ganta ko ya kusan ruku'u sai ya tsaya ya kalla abin da ya kalla, kuma sallarsa ta yi, sai dai karanci. To ita an hana ta fitowa in ta zama fa'iqa, wato fitacciya, fa ya haɗin huruja. To kaga nan haram, sai fitowar ta zama haram. An gane ai, an fahimta cikin zancensa abin da ake so a gane shi asalin hukuncin halacci ne, zai iya zama makaruhi, zai iya zama haram, kamar ga wacce da su ɗau hankalin mutane, musamman ma a ce cikin jama'a za su. Ka san tsakanin ɗan adam namiji fa da mace sirri ne kawai na Allah. Eh, shine bi ma'ana khilafil aula, zaman sa a gida ya bi wala aula abin da yafi dai salatu hafi baitiha, Sun manta kala, sannan sai malam ya ci gaba da magana, sai ya ce me?
وينصت للإمام في خطبته.
Wani hukunci malam zai shiga, kai mamu da kaje, an gane yayi, ana baka hukunci kai mamu, ni mamu, lalle ana sauraron limami ne a cikin hudubarsa. Wayun satu ya kama mabani lima jahuli ne ko?
Na'am.
Saurare ake ga limami a hudubarsa in zai yi. Ya kashi bina'an lil maf'uli. Yace na ga malam ya shiga cikin wani hukunci guda biyu wanda mafi dacewa tun baya lokacin magana hudubar nan a ce ya kawo wannan, amma sai istidrakin sa a nan. Tunda dama ai rubutu ne ake, waridi ne yake zuwa irin wannan rubuta hukunce hukuncen. Shi ne sharhin kamar yadda yanzu muke kallon wasu abubuwa mu ce yanzu an yi taɗauri kaza, haka abin yake. Ya ce a haƙƙinsa ina ma a cikin tun majan huɗubar juma'a ɗin nan wanda zai aka yi shigo aka yi sallama aka zauna a kan mambari aka kirawo sallah aka tashi, ya ce ina ma a daidai nan ya ce wayin sutu. An gane hikimarsa? Yau kuma kaga ya faɗa haƙiƙa, ya faɗi gaskiya na. To amma ba kuma ya san inda aka faɗa a can baya ko? Ya ce waɗannan da ya yi magana a cikin maganar huɗuba li'annahu ma ya ta'allaqani bi ya ta'allaqani biha. Sai rataye da huɗuba ne ahaduhuma ɗaya daga ciki a share ilai bi kauli wa yusatu, ana saurare mai huɗuba ne shi liman, ay yajibul insatu, dalle ai saurare, wa huwa sukutu shine tsid ala kulli man shahida aljum'ata, aw sa duk wanda ya zo juma'a. Saboda me? Saboda sauraron limami a lokacin huɗubarsa ta farko da ta biyu da tsakanin ma da yake zaunawa ɗin. An gane ai. Ya ce wa fil julus bainahuma sami al khutbata aw lam yasma'aha. Shi wanda aka ce ya shiru ko nafila kai, makaruhi ne wannan yin nafila ana huɗuba. Ko da dai masu yin in sun yi ba za a ce yanzu zunubi suka ɗauka ba. Kuma akwai hadisi na Sulaikul Gadafani ne hadisin cewa da annabi yana huɗu ba ya ce da shi ya tashi yayi sallah, da wannan hadisi ake kafa hujja. To amma da aka ce kai saurare, shi wancan hadisi mun sha bayani, malamai sun ce akwai hikima ta sayyidina Rasulullahi a ga wannan mai huɗu ba, saboda akwai wani agaji da ake nema masa cikin hikimar haka. To idan mutum yayi huɗu ba ana yayi sallah ana cikin huɗu ba yana ta nafilfili, matsayin ta makaruhi. Amma abin da aka ce saurare larabci, kana jin sa baka ji, zi saurare, ko wasa kakkai, ko magana ka ce da wani ya shiru, kai ma ka kawo rigi. To saurare aka ce ayi, an gane ayi. A nan abin da malam ya ce, idan mun duba, ya ce fil julusu bainahuma sami al bata, shi mamu yana jin hudubar a masallacin da sifika take ne, sifika ta kai masa ko da baki ke yi, bai ma ji abin da liman ne yake ba. To ko ba ka ji kai shiru. To a nan kuma ni kuma jin ma na sake fahimto wani, idan ma kana jin ko ba ka jin kuma abin da take faɗa, ai akwai wanda yana ji amma baya ji.
Gaskiya.
Ma'ana yana jin ana faɗa amma baya jin abin da ake faɗa. Me nake baya ganewa, bai san fassarar ba. To duk su biyun kowa sai ya shiru, ni ma na shiga. An gane ai. Sannan malam ya ce sabbal Imamu man la yajuzu sabbuhu, irin limaman nan ne yan katobara, yan neman suna, yan takife da sunan addini, daga labarin da ba su da tabbas a kai kawai su haura na juma'a, dama suna jira. Shekaran jiya aka yi abin ran Laraba, yana Allah Allah juma'a ta yau rubuta huɗu ba ta zagi ta zafi, kawai bai ji ba bai gani ba ya fara tsinewa wasu akan fatin siyasa. Kawai ka ce fatin wani dan wuta ne, dan bayan yan siyasar nan duk abu ɗaya ne.
Wallahi.
Da ya ji dugu-dugu fiti zai daga fati A koma fati B, duk ba mun gani ba.
A baya akwai waɗanda suka dinga zaga da motar wa'azi, wasu ma sun mutu. Duk ɗan kaza ɗan wuta ne, duk ɗan jam'iyya kaza, aka dinga la'antar PDP a wannan lokaci. Har ma a lokacin ba ma ba mu wuce gurin nan ba, akwai wanda ya ce Allahumma alaika bi PDP.
Wallahi.
Ya zazzagi harkar fatin siyasa carab, da ya samu appointment kawai sai lip.
Taraf.
Tarab.
Wallahi.
Alga ta mala tarab. Har wannan kasa-kasan tsofaffi ake ɗaukowa. Wai ai uzuri, ai a lokacin ni a kai ba yaro ba ne. Wallahi ka balaga. Ka isa bulala.
Wallahi.
To irin waɗannan limaman da kawai za su ɗauko abin da ba su da sani a kai kawai saboda kawai sun ne da addini cara dan a ji su a kira su a ce ga wani abu. To a nan shari'a ta ce ko zage-zagen yake yi ka saurara.
Subhanallah.
Eh, ko zage-zagen yake a cikin masallacin ka saurara. Allahu akbar. A kanan nan ai an yi lokacin da wasu 'yan jam'iyyar ma zuwa suke sahun gaba su zauna su ji ko za a zagi jam'iyyar su cafko.
Su ma su tashi.
Su cafko limamin su daka shi da ƙasa. Dan an yi wannan. To ashe tun kafin su yi ga gurin. To abin da ake nema ga wanda ya je juma'a ko zage-zagen liman yake yi, eh, sabbal Imamu man la yajuzu sabbuhu. Liman ɗin ya zazzagi wanda bai halatta ya zaga ba, aw madaha man la yajuzu madahu. Kawai yana cikin huɗu ba sai ga gwamna ya shigo, sai ga dipti gwamna ya shigo, sai ga dan majalisa ya shigo, sai ka je akala. Allahumma ayyid amirana, Allahumma ayyid hakimul wilaya, Allahumma ayyid wane wane. Duk ba ana wannan ba. An yi la ilaha illallah. Shine wato saboda bambadanci da kwaɗayi da sa rai da juya kalma da tabdili. A nan sai na tuna da wannan isa ta karan nan da ya mutu. Wani ya jawo kare kiririri zo masallaci ya ce a masa jana'iza a masallacin nan. Liman ya balbale shi da faɗa, kai dan rashin mutunci, karen ne zai mutu ka kawo jana'izarsa cikin masallaci, wannan wulakanci ne a addini, zai kafirta shi, zai sa shi a wuta. Sai ce a malam a bar magana, sai ya ja kare zai ce, ya ce daman shi mai karen ne ya bar masa biliyoyin kuɗi. Ya bar masa biliyoyin kuɗi, kaddara naira, kaddara daloli. Ya ce in ya mutu to a zo a samu limamin da zai masa sallah kuma ya je haƙa rami ya binne shi. Sai ce zo nan, ba ka cewa karen ɗan uwan karen Ashabul Kahfi ne? Kaga har ya nema masa guri a addini. To akwai malamai irin wannan da ta yi daɗi sai su juya. To in limami ya hau kan mumbari yana wannan zage-zagen da ba hujja na ƙarya ne, shari'a sai ta ce ka saurare shi. Ko ya zo yana yaba yaban ƙarya, ya ga gwamna ya ce tun da gwamna ya hau ba a taɓa rashin ruwa a Kano ba, misali in a Kano ne, mu ƴan brigade za mu yadda? Za mu yadda? Akwai wanda shi ma ɗayan ba wancan da aka bashi minista da zagi mai zagin bidiga, akwai wanda ya ce gidan Buhari a lokacin kuje sun samu ƙaryan ma dai kala-kala ce, su ɓeraye ne sun ci gidan, sun cinye kujerun gidan Buhari da wasu abubuwa dai irin wannan. Kai daga ji ka san malintar ta alaba kuma samu ci. To a nan dai shari'a ta ce a saurare su, a saurari liman ko ya yabi wanda ba a yaba. Na'am, Ibn al-Habibi ya ce kai, ina da magana.
Gaskiya.
Ga inda ga duba sharhin mai samar da ni duba shafi na 238. Wa qala Ibn Habib, Ibn Habib ya ce la yajuzul, ya ce yajuzul kalamu, yajuzul kalamu, ya halatta ai magana idza takallama al-imamu bima la yajuzu. Yana fara yaban waɗanda ba cancanta a yabe su bai fara shigar da ƙarya, ya halatta ai magana. To wace magana? Ai magana ana zai ƙarya kake, ƙarya ne.
Shi ma a ja masa kunne.
Eh, a ce ba gaskiya ba ne, ya halatta ai magana. Jibin Labib.
To ai malamai ne ai, kowa da nasa, an gane ai. Yanzu ma sai rikito da shi.
Wallahi.
Wannan sandan da aka ce riƙe a hannun dama.
Wallahi.
Dama da sandan sa hannu ma. Ai da sandan sa hannu. Na fata fahimta. To wannan kenan ya ce fi cikin in yi magana cikin to Allah ma shi ma ya ce gaskiya ne ai masa magana. Ce mala abin da kake faɗa ba daidai ba ne. Ba a yi ba. A to ai sun mai da mambarai ne gurin campaign. To nawa aka mai da mambaran masallacin Juma'a gurin campaign ɗin siyasa? Marasa kunya sun shiga tsarin abu. Wadda sara alai sahibul mukassar wadda sar na mukassar kale ya tsaya akan haka shi ma. Eh, raga wata malam. Wal ghusl laha wajibun. Nan ne ko? Nan ne za mu tashi. Ko ba haka wai suka bilin nasu ko?
Eh, wa yastaqbilu an-nas.
Wa yastaqbiluhu nasu.
Na'am.
Mutane su zira masa ido su kalle shi. Kada ana huɗu baka ja da baya, ana kawowa ko a sahun gaba kake ko a sahun baya. Kallo liman za ku, shi kuma yana kallo ku. Kamar da yake tsari ne na lacca. Na'am? Au sun gama babu? Yo ai ba zai gamu ba. Kai a nan naka zaka ga kamar an gama. Amma a nan ba a gama ba. Eh, sai ran Asabar wala Allah da rayuwa za a kammala shi. Ai karatun yayi nisa ma, an shiga mintoci da yawa. An kai wajen awa saura kaɗan. Na'am.
Akwai addu'a da ake yi a huɗuba ta biyu.
Eh, an tsuguna. Akwai akawalai a kanta. Wannan sa'a ta Juma'a da manzo Allah ya faɗa sa'a ce kit, wasu suna ganin daga zaman liman ne kafin ya miƙe sa'a take. Wasu na cewa a sallace gaba ɗaya, wasu a huɗuba ce gaba ɗaya. Amma dai mafi ingancin mu abu da muka yi itimadi bayan la'asar wannan sa'a take. A cikin tafsirin mu mun karanta sai da Fadima ta yi wannan bayanin. Bayan la'asar ne. Tunda ta kai idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi, kowa ya tafi. Amma wa zkurullaha kaseeran, wannan zikirin da ake na bayan la'asar, wannan sa'a ta ƙarshe a nan lokacin yake, kafin rana ta faɗi da sa'a ɗaya. Amma idan an bi a ƙawalan ma can an yi addu'ar ba ɓaci ce ba. Idan wasu ma ɗaga hannu suke yi, eh, da ya zauna sai ya ɗaga hannu a riga da ya ɗaga sai a shafa. To ga waɗanda suka ce a wannan tsakiyar take kenan, kowa ne ma yake yi. Eh, sai kace ni a juma'a ba a yin juma'a a gida, mun yi wannan bayani tun a baya.
Na'am.
Matan da za su yi sallah ran juma'a da azahar a gida, azahar da shi.
Kawai.
Idan sun fito in dattije ne babu wani saɓani, suna da inda za su ga masallacin mata. Idan masu jini a jika ne nan ne karhancin, amma in sun zo juma'a ta yi. Ko yau aka ɗaura mata aure ta nemi izinin mijinta ta ce juma'a za ta je. In ya ga za su da masa da hankali waje sai ya ɗauki ɗaya fatawar ce je ki. Kuma sallah ta yi.
Matan da ba masallaci kuma ga gida. Dole sun fito kenan.
Eh, ala gafarta malam, karatun da aka ce in ka tsallake sau ka tafi gindin bishiya can kai ma namijin ba ba.
Ta.
Kana nan fa aka yi wannan karatun. To matan ga su ga masallacin juma'a a zahar za su yi a cikin gida. Saboda ita sharaɗin juma'a ittisal sufufi ne. Eh.
In juma'a suke so sai sun fito dole.
Sai sun fito in dai juma'a ce.
Ita wace kawai ta kawo ta ko a za ta ko a haka. Da ta cikin ɗaki ta a waje. Wane ko
A cikin ɗaki inda ka fara faɗa ɗin. Mace a cikin te sallah a cikin ƙuryar ɗakinta ya tafi falala fiye da ta yi a tsakar ɗaki. Ta yi sallah a tsakar ɗakinta ya fi alhairi da ta yi a ƙofar ɗaki. Ta yi a ƙofar ɗaki ya fi alhairi ta yi a tsakar gida. Ta yi a tsakar gida ya fi alhairi ta yi a ƙofar gida. Ta yi a ƙofar gida ya fi alhairi ta yi da ake ta masallaci. Ballantana kuma da daddare. Ballantana da daddare. Eh.
Ne ita sallar wani a waje a wajen falo ta yi koko dai.
A ta yi ba malam. Wannan baka ne dai na gani ko? Kai ɗan garin ku ne wannan. Eh, wannan ɗan
Asure ki zambi a ya kuriya sha Allah.
Eh, amma fa bai ce ka je ka takura matar ka ci kuku ta ɗaki ga zafi ba. Da can akai waccan ta fi falala, sannan wannan, sannan wannan. To bare ko masallacin take zuwa kullun ta yi.
Ya kamata in ƙarasa masa da wannan. Daɗa warware malam bakaɗinan nan. Yanzu kana da mace kace duk juma'an ma ta masallaci ko ta je da azahar da la'asar da magarba da isha ta yi da asuba. Duk da shi sai na Umar ma ai kaga sai da Hafsa wannan matarsa sai na Umar ba sai da Hafsa ba. Kaga shi sai na Umar dan ai zagaya yayi tunda ba dama ya hana hadisi. Magana zuwa masallaci tunda annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana bayin Allah zuwa masallaci. Annabi bai ce hana ba. To saboda haka shi sai na Umar kishi ya kama shi ba hana yi ba. Sai da ta fito da asuba din ya maza ya shiga burtu ya shiga batun batun ya gudu ya zagaya ya kai rungumar ta matarsa ce ta fita a guje ta da gida. Mun sha karanta wannan. Sai da daga masallaci na wuce mai gida yau abu ya lalace har an shiga irin wannan zamani ya ce ya kai nan ba shi ne. Ya ce ai ka ya ce to ki hakura ta ce to na hakura. Kaga dai shi ba ta ya hana ba. Ita ko sai da Aisha mai rabin ilimin al'umma in ji manzon Allah a ƙarshen rayuwa ta ce annabi bai hana a je masallaci ba ga mata. Ita amma ta ce da annabi ya kawo wannan lokacin da ya hana ai bai hana ba dai. Amma dai ta fahimta da manzon Allah ta ce da ya hana. Eh tun a lokacin sai da Aisha. Eh ta ce da ya hana to amma ai bai tun ita ta fahimci annabi to amma tun da bai hana ba zuwa masallacin mata yana nan ila yaumil qiyamati. Amma dai abin da ake kallo a tsira daga inda za a haddasar da fitina. Ko su malaman bukin ta suka yi wata kurau huduru shabat. Aka ga ai huduru shabat ai iya karhanci dai kace karhanci. Su suna yare ne da karhanci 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 malamai masu hankali magabata duk abin da za su yi in an saba sai an karhanta. Amma dan yau ne zai ce bid'a bid'a kwana na aka fara jin wannan abu. Su malaman masana karhanci suke tsayar da abu. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Tsakanin hutuwa zuwa hutuwa, addu'ar da ake yi, akwai wata musamman da ake
A ba wata addu'a ta musamman. Ta kai fa ya zau zaman ma kana gurin nan yanzu aka ce zaman kaman daga dagowa daga sujjada ne a zauna kafin a koma ta biyu. Liman yana zaunawa yan tabbatar ya zauna sai miƙe. Yawwa. Yawwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.